بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهاك السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan safiya ta Litinin, 3 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. In ba a manta ba, a tafsirinmu na iyaye mata a jiya mun tike da ƙarshen aya ta 38 cikin sura mai albarka, wato Suratu Maryam. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 39, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Wa anzirhum yawmal hasarati." Kuma wannan shine darasinmu na uku a cikin sura. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Ubangiji ya ce: "Wa anzirhum", kuma ka gargaɗe su. Susuwa ana nufin waɗanda ba su yadda da abin da Annabi Isa ya gaya musu ba cikin Banu Isra'ilawa, da ya ce: "Inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyyan", ni bawan Allah ne, zai bani littafi kuma zai sanya ni in zama annabi. To waɗanda ba su yadda da wannan matsayi nasa ba wanda ya gaya musu, suka ce Allah ne shi, ko ɗan Allah ne shi, ko ɗan ɗayan ukun Allah ne. Ubangiji ya ce: "Wa anzirhum", to ka gargaɗe su, yawmal hasarati, akwai ranar raina kai, ranar ƙin dillanci, ranar taɓewa da hasara, ranar cizon ɗan yatsa, cizon ɗan yatsan da ba zai yi amfani ba. An gane ko? Wace rana ce wannan? Ita ce ranar tashin alkiyama, ranar da dukkanin wani mai rai yana cikin firgici a wannan rana, illa man rahimallah, sai wanda Allah ya keɓance cikin annabawa da manzanni. Ubangiji ya ce: "Iz qudiya al'amru", lokacin da za a zartar da al'amari, ma'ana za a gama yin hisabi, a gama yin hukunci a tsakanin bayi, mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, maƙaryaci kuma a tabbatar masa da ƙaryarsa, ɗan wuta a kai shi wuta, ɗan aljanna a kai shi aljanna. Ubangiji ya ce: "Wahum fi ghaflatin", domin su yanzu a duniya suna cikin rafkana, suna cikin rashin tunani da rashin hangen me zai je ya zo game da sha'anin tashin alkiyama. Wahum la yu'minuna, domin ba su yi imani ba. Ma'ana duk mutumin da yake karɓar gaskiya, to wannan ya rafkana gaburan tashin alkiyama. Abin da ake nufi da rafkana shine ya ƙi ya mai da hankali ya fahimce ta kuma ya yi aiki don samun tsira da kuma gujewa halaka a wannan rana. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce lallai a gargaɗe su game da haka. Sai Allah ya ce:
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Ubangiji ya ce: "Inna nahnu", mu ne nan, "narithul arda", za mu gaje ƙasa ko muke gaje ƙasa. Ma'ana duk wanda ka gani a wannan duniya, Allah shi ya kawo shi kuma Allah shi zai tafi da shi. Allah shi ne na farkon da bayi da farau kuma na ƙarshen da ba shi da ƙarau. Da haka duk wani abu a wannan duniya zai ƙare ya bar Allah, domin daman shi ya zo ya tarar. Daidai da faɗinsa: "Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram." Duk abin da ke kan doron ƙasa zai ƙare, amma Allah shi ne zai wanzu. Kullu shay'in halikun illa wajha, lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Duk wani abu mai halaka ne, mai karewa ne, sai dai zatin Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka inna nahnu narithul arda, mu ne nan muke gaje ƙasa, wa man alaiha, kuma muke gaje duk abin da ke kan ƙasar, wa ilaina Yurja'una, kuma gare mu ne ake maido da bayi ai musu hisabi a ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
To gabanin mu fassara wannan aya da aka ja, Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Abu Sa'id ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan 'yan aljanna suka shiga aljanna a ranar tashin alkiyama, Allah ka sa mu cikin su da rahamarka.
Amin.
Wa ahlun narin nara, idan 'yan wuta suka shiga wuta a ranar tashin alkiyama, Allah ka tsare mu da ita.
Amin.
Yuja'u bil mauti, za a zo da mutuwa, ka annahu kabshun amlahu, kai ka ce rago ne mai tsayin ƙaho. Ma'ana za a zo da mutuwa a mai da ita wata halitta mai kama da ta rago mai ƙaho. Fayuqafu bainal jannati wan nari, sai a tsayar da mutuwa din wacce aka mai da ita kamar rago, sai a tsayar da ita a tsakanin wuta da aljanna. Fa yuqalu, sai a ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, hal ta'rifuna hadha, za ku gane waye wannan ko meye wannan? Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yashra'ibuna wa yanzuruna, kowa zai juyo kansa ya kalli inda ake magana. Wa yaquluna, a ƙarshe sai duk ɗan aljanna su ce na'am, eh ya Allah mun gane, hadhal maut, wannan ai ita ce mutuwa wacce ke mana barazana a gidan duniya. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yuqalu, sai a ce ya ahlan nari, kuma ƴan wuta, hal ta'rifuna hadha, kun gane meye wannan? Qala, manzo Allah ya ce fa yashra'ibuna wa yanzuruna, su ma su juyo da kansu su kalla. Wa yaquluna, su ma sai su ce na'am, eh mun gane, hadhal maut, wannan ai ita ce mutuwa. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yu'maru bihi, nan take sai Allah ya sa ita mutuwar, fa yuzbahu, a yanka ta. Qala, annabi ya ce wa yuqalu, sai a ce ya ahlal jannati khuludun la mauta, yan aljanna ku dawwama a aljanna, daga yau ba mutuwa, domin ita kanta mutuwar an kashe ta, kaga magana ta kare kenan. Wa ya ahlan nari khuludun la mauta, sai a ce kuma yan wuta ku dawwama babu mutuwa daga yanzu. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, to daga nan ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanto ayar da muka fassara a baya, wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Ka gargade su ranar takaici lokacin da aka gama zartar da al'amari. Al'amarin da ake nufi a nan shine ‘yan wuta sun shiga wuta, ‘yan aljanna sun shiga aljanna, an riga an gama hisabi. An gane ko? Wa ashara biyadihi, sannan annabi ya sake ɗaukar hannunsa mai albarka ya nuni, thumma qala, sai ya ce ahlud duniya fi ghaflati duniya. Wannan maganar da ake yi yau ‘yan duniya, duniya ta ruɗe su, ko tunanin wannan lokaci ba sa yi. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi, kuma Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi su ma a cikin sahihin su. Lafazin kusa da kusa yake. A wani asar da aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud, kala ya ce falaysa nafsun illa wa hiya tanzuru ila baitin fil jannati wa baitin fin nari wa huwa yawmul hasarati. Lokacin da za a yi wannan, ba wata rai face tana kallo gidan aljanna da gidan wuta. To wannan ita ce ranar da Allah yake nufi da yawmal hasra idh qudiya al-amru, ranar hasara da tabewa ga waɗanda ba su dace ba, Allah ka tsare mu. To bayan Allah madaukakin sarki ya gama mana wannan labari na Annabi Isa da mahaifiyarsa na Maryamu, to kuma Allah zai mai da mu baya ya ɗan ba mu labari na wasu annabawa domin mu ɗauki izina a cikin labaransu, mu ɗauki abin lura, mu koyi darussa. To sai Allah ya fara da Abul anbiya, uban annabawa, Abul bashari athani, Uban mutane na biyu, ko kuma mu ce Abul anbiya idan uban annabawa shine Annabi Ibrahim. Domin tunda Allah ya aiko Annabi Ibrahim har ƙarshen duniya duk annabawan da aka aiko ‘'ya'yansa ne, shi yasa ake masa laƙabi da uban annabawa. Hatta Annabi Isa da muka gama magana a kansa, wanda bai da uwa, a bai da uba sai uwa, to shi ma ya haɗu da Annabi Ibrahim ta wajen uwarsa, domin ita na Maryamu ɗin in ka bi salsalarta ta samo asali ne daga Annabi Ibrahim. To da haka malamai suna yi wa Annabi Ibrahim laƙabi da Abul anbiya, uban annabawa, Khalilur Rahman, badaɗayin Ubangiji subhanahu wata'ala. Annabi Nuhu kuma shi ake ce da shi Abul bariyati Thani, uban mutane na biyu. Adamu kuma Abul bariyati awwal, uban mutane na ɗaya. Domin daga zamanin Annabi Adamu zuwa zamanin Annabi Nuhu duk waɗanda suke wannan wajen Allah ya halakar da su. Sai Annabi Nuhu da shi da wanda suka hau jirgi tare da shi, bayan nan kuma sai suka ci gaba da hayayyafa, da haka sai ya zama an yi new generation. To da haka shi Adamu akan ce da shi Abul bariyatil awwal, Nuhu akan ce da shi Abul bariyatil Thani, Ibrahim akan ce da shi Abul anbiya. Asalin kalmar Ibrahim da yaren Kan'an abin da ake nufi shine abun rahimun, uba mai tausayi, shine ma'anar Ibrahim. Ana nufin abun rahimun. To amma abin da yasa furicin ya bambanta, saboda Ibrahim ba balarabe ba ne, sunan ba na larabawa ba ne. To amma inda larabci zaka faɗi Ibrahim, ma'anarsa shine abun rahimun, uba mai tausayi. An gane ko? To amma da yaren Kan'an ko yaren Ibraniya, yaren da Attaura ta sauka da shi, to abun rahimun shine Ibrahim. Akan ce Ibrahim, akan ce Abraham, akan ce Abraha da sauransu. Ma'ana suna guda ne amma yadda ake faɗarsa yakan bambanta. Kamar suna ne mu ma da muke da shi na Hausa, zaka ga sau da dama suna ɗaya ne amma Hausawa suna faɗarsa iri daban-daban. Bari mu ba da misali da sunana yanzu, kaga a Kano za su ce Lawan, amma a Zazzau sai su ce Lawal, a Zaria sai su, a Katsina sai su ce Lawai, a Sokoto sai su ce Lawali. To wannan duk suna ɗaya ne amma ga yadda suke caccanja faɗarsa. To haka suna Annabi Ibrahim yake. Lalle Annabi Ibrahim yana da abubuwan da ya kamata a karanta tarihinsa, a ɗauka na darasi a tattare da shi. Za mu ga Ƙur'ani cike yake da cewa a yi koyi da Ibrahim, a yi koyi da Ibrahim. Har annabawa Allah yana cewa ku yi koyi da Ibrahim. Domin mai Ibrahim kai kaɗai gayya ne, jarumi ne shi ta fuskar tauhidi kaɗai ta Allah. Ubangiji ya ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin.
Ba da lada.
Ubangiji ya ce inna Ibrahim, lalle ku sani Annabi Ibrahim kana umma, shi kadai gayya ne. Me yasa aka ce da shi shi kadai gayya, shi al'umma ne? Saboda shi kadai ya tsaya akan tauhidi, duk mutanen duniya suka saba masa amma ya kafe akan haka, kuma a ƙarshe yayi nasara akan su. Shine Allah ya ce wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarina. Sun yi nufin makirci da shi amma muka sa suka tabe shi yayi nasara. To sannan qanitan lillahi, mai bauta ne ga Allah, hanifan akan tafarki miƙaƙƙe na tauhidi ba shirka. Walam yakun minal mushrikin, da dai Ibrahim bai taba zama cikin masu shirka ba, ma'ana shi bai taba shirka ba a tarihin rayuwarsa tun farkon tasowarsa. Ubangiji ya ce shakiran li an'umihi, duk ni'imar da Allah ya masa kuma gashi da godiya. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratin mustaqim, kuma ya dora shi akan tafarki miƙaƙƙe. Shi yasa Allah ya ce da annabi thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa, shine muka yi maka wahayi kai ma ka bi tafarkin sa. A wata ayar ya ce kul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahim hanifan wama kana minal mushrikin. To sannan Annabi Ibrahim shine mutumin da duk wani da ka sani a duniya yana jingina kansa da shi saboda alkhairansa, saboda albarkar da Allah ya masa. Irin abin da Bahaushe yake cewa nagari na kowa mugu sai mai shi. Hatta Yahudawa suna cewa Ibrahim nasu ne, duk fanɗarewarsu suna Ibrahim ne. Nasara suna cewa Ibrahim nasu ne. To ballantana kuma uwa uba mu musulmi.
Shine Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, ƙarya Yahudawa suke, Ibrahim baba Yahude ba ne, wala nasraniyan, baba nasare ba ne, walakin kana hanifan musliman, sai dai shi ba hanafi ne, musulmi ne akan turba madaidaiciya ta addinin musulunci. Bal ma shine farkon wanda ya fara raɗa wa musulmai sunan musulmai. Shine Allah ya ce millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu, tafarkin babanku Ibrahim wanda shi ya fara raɗa muku sunan musulmai. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala ya yi masa albarka, ya sanya wa zuriyarsa albarka. Waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab. Allah ya ce mun sanya annabta a zuri'arsa, mun sanya littafi a zuri'arsa. Duk annabawan da suka zo bayansa ‘'ya'yansa ne da jikokinsa, irin su annabi Ismail, irin su annabi Ishaq, irin su Yaqub, irin su Yusuf da ‘'yan uwansa su 11, irin su Musa da Haruna, irin su Dawudu da Sulaimana, dukkaninsu ‘'ya'yan Ibrahim ne. Daka shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahim, ka ambaci Ibrahim a cikin littafin da muka yi maka wahayi shine Alqur'ani. Ma'ana ka ba wa mutanenka labaransa, domin a cikin labaransa akwai darussa masu yawa, kuma akwai abu mai amfani ga dukkanin mai hankali kuma mai imani. Ubangiji ya ce innahu kana siddiqan, lallai shi annabi Ibrahim ya kasance mai yawan gaskata gaskiya, nabiyan kuma annabi. Kalmar siddiq ala wazani fi'il siga ce ta mubalaga, ma'ana mai yawan gaskata gaskiya, wanda daga nan ne aka samar wa Abubakar laƙabin as-siddiq. An gane ko? Wanda kuma siddiƙai su ne waɗanda suke biye wa annabawa ta fuskar imani. Idan za a faɗi darajoji a musulunci, darajar farko shine annabi, mai biye masa sai siddiqi. Shine Allah ya ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin. To shi duk annabi nabiyi ne kuma siddiqi ne, domin duk annabi ba wanda ya fi shi gaskata gaskiya. To amma ba dukkanin siddiqi ba ne annabi. Shi yasa akwai siddiƙai da ba annabawa ba, amma duk annabawa siddiƙai ne. Shi yasa za mu ga a nan duk annabin da Allah ya ambata mana a wannan kissar zaka ji ya ambace shi da siddiqi. An gane ko? Kamar abin nan ne da masu hikima suke cewa duk general soja ne, amma ba duk soja ne general ba. To da haka bainahuma umumu wa khusus, dukkanin annabi siddiqi ne, amma ba duk siddiqi ba ne annabi. Da haka Ubangiji ya ce innahu lallai shi Ibrahim kana ya kasance siddiqan, mai yawan gaskata gaskiya, nabiyan kuma annabi. Idh qala li abihi, tuna yayin da ya ce da babansa, ya abati, ya babana, lima ta'budu, dan me kake bautawa, ma la yasma'u, abin da baya ji, wala yubsiru, kuma baya gani, wala yughni anka shay'a, kuma baya amfana maka komai. Ma'ana gunki kenan. Dukkanin wani abu da aka riƙa a matsayin abun bauta ba Allah ba, to wannan sifofinsa ne. Baya ji, ji irin na Allah, baya gani, gani irin na Allah, kuma baya iya amfanarwa irin amfanarwar da Allah ke yi. Domin shi wanda zaka bautawa lallai dole ne sifarsa ta zamo yana ji, domin akwai lokacin da zaka kiraye shi, zaka bukaci ya ji kiranka don ya biya bukatarka. To idan ya zama kana bauta masa kuma in kayi kira ba zai ji ba, ko kuma ma kwata-kwata baya ji, to kaga bai dace ya zama abin bauta ba. Da haka a nan kamar Allah subhanahu wataala yana nuna mana sifofin Allah na gaskiya, dole ne ya zama mai ji, dole ne ya zama mai gani, dole ne ya zama mai amfanarwa kuma mai kawar da cuta. Shi yasa a wasu ayoyin Allah yake aibata wa gumaka, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin alahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha am lahum arjulun yamshuna biha. Ma'ana duk waɗanda ake bautawa waɗannan su ne sifofinsu, kaga kenan ba su cancanta a bauta musu ba. Ba su da hannun da za su kare ka da shi ko za su baka ko su karɓa daga wajenka, ba su da ƙafafuwan da za su yi tafiya da su, bal sai ma a ɗauke su in ana so a canja musu waje, irin gumakan da aka sassaƙa ko duwatsun da aka fere aka mai da su ababen bauta. Ubangiji maɗaukakin sarki ce in kun kiraye su ba sa ji, in ma sun ji kuma abin ya fi ƙarfinsu, ba za su iya amsa muku ba.
To da haka Annabi Ibrahim a nan yana kiran mahaifinsa da dukkanin al'ummar duniya baki ɗaya don su gane Allah na gaskiya kuma su bar bautar wani Allah. To sannan darasin da za mu ɗauka a nan, wannan ya nuna mahaifin Annabi Ibrahim bisa ga zahirin Alkur'ani ba musulmi ba ne, yana bautar gunki. To kuma shi Annabi Ibrahim gashi annabin Allah ne, shine ma imamul muwahhidin, shugaban masu tauhidi. To wannan shi ya bayi zuwa ga Ibrahim yake wa mahaifinsa nasiha da wa'azi. Abinda wannan yake nunawa kenan, akwai lokacin da ɗa ke iya zamowa na gari, uban kuma ya zama ba na gari ba, ko ya ta zama ita ce ta gari, mahaifiyarta ba ta gari ba. To idan Allah ya jarabce ki ko ya jarabce ka da haka, sai kai haƙuri, ba daga kanka aka fara ba. Annabawa ma cikinsu akwai wanda Allah ya jarabce su da fanɗararrun iyaye. To abin da ake so shine idan Allah ya jarabce ka da irin wannan, na farko kakka ɗauka Allah yana ƙin ka ne, bal Ibrahim masoyin Allah ne, amma Allah ya jarabce shi. Abin nufi shi Allah dan yana son ka baya hana ya jarabce ka, bal ma soyayyar Allah ita take jawo jarrabawar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda suka fi kowa shan jarrabawa a wajen Allah su ne annabawa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, shi Allah in yana son mutane to ya rinka jarraba su. Allah yana son ki, kina musulma, kina sallah, kina bin miji, kina kaza, kina kaza, amma tare da haka sai ya dora miki wata rashin lafiya, ki ta fama, ba kiyayya bace, so yake ya ƙara miki lada, ya ƙara ɗaukaka darajarki, ya hana miki yin wasu saƙo. Domin shi ɗan adam a ɗabi'arsa da gangancinsa in ya ji shi lafiya garau to bai fiye ibada sosai ba, in bai da buƙata to bai fiye damuwa da Allah ba, amma da ya shiga matsala to sai ya koma ga Allah. To idan Allah yana so ka dawo wajensa sai ya ɗora maka wata matsala, sai matsalar ta turo ka, sai ta kaɗo kanka, sai ka dawo. Wannan wata hikima ce kuma ta Allah subhanahu wata'ala. Da haka kar mu ɗauka cewa idan Allah ya jarabce mu baya son mu ne, a'a, bal in dai mu masu imani ne to jarrabawa soyayya ce take sawa. To sannan kuma wannan yake nuna ‘ya'ya idan sun kasance akan turba madaidaiciya, iyayensu sun kasance akan saɓanin haka, to haƙƙi ne akan su yi wa iyayen nasiha, su yi musu wa'azi. Ɗaya ne wa iyayensa nasiha, ya ne musu wa'azi, ba kamar yadda wasu suke ɗauka ba, shi ɗa sai dai shi a yi masa faɗa in yi ba daidai ba, amma shi ba yi da damar yi wa babba nasiha ko yi wa mahaifinsa nasiha. Wannan kuskure ne. Annabawa suna yi wa iyayensu nasiha idan sun ga sun yi ba daidai ba. To kuma wannan yake nuna mutum ko ya haifi annabi bai zama ma'asumi ba, zai iya yin ba daidai ba, kuma in yi ba daidai ba ɗin nan za a iya masa wa'azi. To amma sai dai wa'azin da ɗa zai wa mahaifinsa ba fa kamar wa'azin da za ka yi wa abokinka ba ne, ba kamar wa'azin da za ka yi wa sauran gama garin mutane ba ne. Shi a ka'idar wa'azi duk da ƙarami yana wa babba, to amma dole sai an kiyaye ladabi da girmamawa da kalmomin da za a yi amfani da su. Kai ba ma babba ba, ko gama garin mutum za ka yi masa nasiha, ita nasiha tana da buƙatar ladabin magana, tana da buƙatar kyautata harshe. Domin Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da kyakkyawan wa'azi, kuma ka tattauna da mutane da hujja ba da molanka ba. Da ka dai ku kalli yadda Annabi Ibrahim yake cewa ya babana, ya babana, cikin girmamawa da mutuntawa. Sai ya kira shi da sunan baba, sannan kuma sai ya gaya masa gaskiyar bisa ga tattausan harshe ta hanyar da ta dace. Da kalima ta abudu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, lallai ka sani ni wani kaso na ilimi ya zo min, malam ya atika, wanda kai bai zo maka ba, fattabi'ni kabini, ahdika, zan shiryar da kai siratan sawiyan, tafarki madaidaici. Me yake nufi da ilimi ya zo min wanda kai bai zo maka ba? Ma'ana ni an mun wahayi, kai kuma ba a yi maka. Ni annabi ne, kai kuma ba annabi ba ne. Ni Allah yana magana da ni, kai kuma baya magana da kai. To ashe wannan yana nuna zaka iya haifar ɗa kuma ya zo ya fi ka daraja a rayuwa. Bal iyayen ƙwarai ma sun fi son haka. Duk ɗaukaka uba in dai na ƙwarai ne, ya fi son ɗansa ya zo ya fi shi ɗaukaka. Domin da ɗaukakarka da ɗaukakar ɗanka duk ɗaukakarka ce. Kaɗan ne cikin iyaye wasu zaka ga su ne wa ‘ya'yansu hasadar ɗaukaka, amma duk iyayen ƙwarai wani ma ya haƙura shi bai samu ba, ɗansa ya samu. To wannan yana daga cikin tausayi na iyaye.
Da haka mahaifin Annabi Ibrahim Allah ya bashi baiwar da bai ba Annabi Ibrahim, Allah ya bashi baiwar da bai ba babansa ba. To kuma wannan shine mafi yawancin annaba. Mafi yawancin annaba za ku samu iyayensu kuma ba annabawa ba ne. To amma duk da haka su iyayen dole su bi 'ya'yan ta fuskar wahayin da Allah ya musu, su kuma 'ya'yan dole su bi iyayen su girmama su ta fuskar darajar ubantaka da aka ba su. Babu cin karo tsakanin juna. Duk annabi ya fi mahaifinsa daraja a wajen Allah in dai shi mahaifin ba annabi ba ne. Sannan kuma duk mahaifin annabi dole kuma ya bi ɗansa shi annabin kafin ya samu tsira a wajen Allah. To amma wasu daga cikin annabawa za ku ga Allah ya musu ta goma shi, su annabawa ne kuma iyayensu ma annabawa ne. Kamar wa? Kamar Ismail da Ishaq ‘ya'yan Ibrahim, kaga su annabawa ne kuma babansu annabi ne. Kamar Yaqub, kaga shi annabi ne, babansa Ishaq shi ma annabi ne. Kamar Yusuf, shi annabi ne kuma babansa Yaqub shi ma annabi ne. Kamar Sulaiman, shi ma annabi ne kuma babansa Dawud shi ma annabi ne. Amma sauran annabawa iyayensu ba annabawa ba ne ba. Annabi Ibrahim yana cikin irinsu, Annabi Nuhu yana cikin irinsu. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala duk yana gaya mana wannan ne dan mu fahimci rayuwa, mu waye, mu gane yadda ya kamata a rayu da kuma yadda ya kamata a bauta wa Allah subhanahu wata'ala. To sannan ya ce ya abati.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Annabi Ibrahim ya sake cewa da mahaifinsa ya abati, ya babana, la ta'budi shaytana, kar ka bauta wa shayɗan. To kenan wannan ya nuna ana bauta wa shayɗan. Shi yasa Annabi Ibrahim ya hana babansa bautar shayɗan. To mecece bautar shayɗan? Bautar shayɗan shine duk yin abin da Allah ya hana, domin abin da Allah ya ce a yi to shi shayɗan baya so, kishiyarsa yake so. To yin kishiyar abin da Allah ya ce shine bautar shayɗan. Domin abin da ake nufi da bauta shine biye wa umarninsa da kiyaye ka'idojinsa da dokokinsa. Hakanan duk wani gunki ko wani abun bauta wanda ba Allah ba da aka bautawa, to shedan ne yake sa mutane su yi wannan bautar. Da haka in ka bauta, shedan ka bautawa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afala ta'qilun afala takunu taqilun. Ubangiji ya ce alam ahad ilaikum ya bani adam, shin ban umarce ku ba ne ya ku ƴan adam, Allah ta abudu shaytana, cewa kar ku bauta wa shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, shi maki ne mabayyani a gare ku, wa ani ibuduni, ban ce ku bauta min ni kadai ba, hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Sai Allah ya ce wala qad adalla minkum jibillan kathira, ku sani shaytan ya batar da halittu da yawa daga cikin ku. Afalam takunu ta'qilun, yanzu ba za ku kasance masu hankali ba ku gano shi. Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ma'ana dai Allah ya tona mana asirin shedan cewa so yake ya kautar da mu daga tafarki madaidaici, so yake mu bace wa Allah kamar yadda ya ɓace, so yake Allah ya fushi da mu kamar yadda ya fushi da shi, hasada yake mana, so yake mu taya shi zaman gidan wuta. Allah ya tsare mu.
Amin.
To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a sunnarsa ya hana dukkanin wani abu wanda yake kama da bin shedan, ko da a ce ba shedan din aka yi nufin bi ba a haƙiƙa. Misali, idan aka yi sallar asuba, bayan mutum ya idar da sallar asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin nafila a wannan lokacin har sai rana ta gama fitowa baki ɗaya. Saboda me? Saboda masu bautar rana a wannan lokacin suke zuwa su yi mata sujjada. To kuma manzo Allah ya ce duk lokacin da masu bautar rana suka je suka yi mata sujjada, su ne mata lale maraba da fitowa, to shi kuma shedan sai je ya manni da ranar, ya sa ƙahonsa ɗaya a jikinta, sai su fito tare. To duk da su a zahiri suna ganin rana suke wa sujjada, to amma a haƙiƙa kuma shedan suke wa sujjada ba su sani ba. To haka nan bayan sallar la'asar, Idan aka idar da sallar la'asar, ba a so mutum ya wata nafila sai rana ta gama faɗuwa, domin masu bautar rana su ma a wannan lokacin suke zuwa su yi mata sujjada, wai suna yin bankwana da ita. To a lokacin da suke mata wannan sujjada, shi kuma shedan sai ya zo ya manni da jikinta, ba su sani ba. Su a zahiri suna ganin rana suka yi wa sujjada, amma a haƙiƙani kuma shedan suke wa sujjada. Da za a yaye musu hijabi su gani, za su ga shedan suke wa sujjada. To haka dukkanin wani wanda yake bautar wani gunki ko yake yin wani abu na tsafi ko wani abu na shirka, to zaka samu shedan yana wajen. To daka shine mahaifin Annabi Ibrahim, wanda shi gumaka yake bautawa. Annabi Ibrahim ya ce, me yasa kake bautawa shedan, ko kar ka bautawa shedan? Domin a wasu ayoyin ya fito ƙarara ya gaya masa bautar gunki kake. Wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha. To kaga wannan asnam ɗin, gumakan, su ne ake nufi da bautar shedan, la ta'budu shaytan. An gane ko? To haka nan a wata ayar Annabi Ibrahim yake cewa, ma ta'budu, me kuke bautawa? Yana tambayar babansa da mutanensa. Qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin. Suka ce mu gumaka muke bautawa, shi yasa muke nace musu, ba ma rabuwa da su. To amma a nan sai aka cire sunan gumakan, sai aka kawo shedan, saboda bautar gunki asali shedan ne ya assasa ta, kuma shi ake yi wa a ƙarƙashin ƙasa. Annabi Ibrahim ya ce, inna shaitana, ka sani haƙiƙa shi shaiɗan, kana lirrahmani asiyan, ya kasance mai saɓa wa Allah. Kalmar shaiɗan a nan ana nufin Iblis, an gane ko? To amma asalin kalmar ba sunansa ba ce, sifarsa ce. Asalin kalmar shaiɗan daga shaɗuna ne, bi ma'ana ba'uda, wanda ya nisa daga rahamar Allah, wanda ya nisa baya jin kira, to shine shaiɗan. Shi yasa a cikin aljanu akwai shaidanu, a cikin mutane ma akwai shaidanu. To amma dai asalin babban shaidan shine Iblis. Shi yasa za mu ga a wani waje Allah yana kiransa da sunansa na yanka, shine Iblis. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa, sai ce aba wastakbara wa kana minal kafirin. A wani wajen illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. To amma shaidanu ana iya samun su cikin aljanu, ana iya samun su cikin mutane. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura. Kai har a cikin dabbobi akwai shaidanu, abin nufi kangararru. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yi sallah, to lalle ku sa sutura a gaban ku, kar ku bari wani abu ya wuce ta gaban ku sai ya bata muku sallah. To daga cikin abubuwan da in sun wuce ta gaban mai sallah babu sutura, sallarsa ta ɓaci, manzo Allah ya ce wal kalbul aswad, akwai bakin kare. To sai sahabbai suka tambayi annabi suka ce fa ma balul aswadi min al ahmar, me bambancin bakin kare da farin kare ko jan kare? Sai annabi ya ce kalbul aswadi shaytanu, ai shi bakin kare shedan ne. A wani hadisin manzo Allah ya ce al haywanul aswadu shaytan, duk bakar dabba shedaniya ce, ma'ana akwai hatsabibanci da shu'umanci a tare da ita. To da haka dai Ubangiji ya ce inna shaytana kana lirrahmani asiya, lalle shaytan mai saba wa Allah ne. Sabansa ya faro ne tun lokacin da aka ce wa annabi Adam sujada yake, daga nan ya fara sabo. To da haka shi kullun a cikin saba wa Allah madaukakin sarki yake. A nan an ce kana lirrahmani asiya, a wani waje an ce kana aduwan mubina, kana lil insani aduwan mubina. Lallai shaidan ya kasance makiyi ne ga 'yan adam, yana saba wa Allah, sannan kuma ya ci alwashin sa ya batar da 'yan adam. Sai ya ce
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati, ya babana, Annabi Ibrahim ya sake kiran mahaifinsa ya ce inni lallai ni akhafu, ina jin tsoron an yamassaka azabun minar rahmani, kada azaba ta shafe ka daga Ubangiji mai rahama. To a nan mu lura da abu guda biyu. Na farko, duk kiran da Annabi Ibrahim ya wa babansa a nan, ya kira shi da sunan baba baba, bai kama sunansa ba. To malamai suka ce wannan ana koya wa 'ya'ya ladabi na kiran iyayensu in gaba da gaba ne. Kar ka rinka kiran sunan babanka tsirara ko sunan babarka tsirara, ka sakaya, ka ce baba ko baba ko umma. To amma idan ba a gaban idansu ba ne ba fa, kana magana da wani dan ya fahimta ya gane, ba laifi ba ne dan ka kira sunansu. Nana Aisha idan za ta ba da labari akan Sayyidina Abubakar, in ba a gaban idansa ba ne sai ta ce Abubakar ya ce kaza.
Da haka malamai suka ce in ba a gaban idan mahaifi ba ne ko mahaifiya kana ba da labari game da shi ga wani don ya fahimci da wa kake, to ka kira sunansa, wannan ba ka yi laifi ba. Amma a gaban ido ne dan ladabi da girmamawa, to ka sakaya. Hatta a shari'ar Annabi Ibrahim wannan haka yake, tare da cewa mahaifin Annabi Ibrahim ɗin nan yana da suna, amma kaga Ibrahim baya kama sunansa gaba da gaba, domin Allah ya faɗi sunansa a ayar suratul Ma'ida, wa idh qala Ibrahimu li abihi azara. Kaga nan labari ake bayarwa, ba magana ce ta kai tsaye ba. A cikin suratul An'am kai, wa idh qala Ibrahimu li abihi azara tattakhidh asnaman aliha. To amma anan Allah mai rahama.